Ya zama dole mu bayyana musu abin da yake faruwa, in ya so duk hukuncin da za su yi, gwara su yi miki akan ke kaɗai.
Don Allah dokta, ku taimaka ku rufa min asiri dokta. Ba da gangan na yi ba dakta, wallahi matsala aka samu.
Hajiya, ni fa yanzu ma ciki zan koma, in kin tafi dai na dawo.
Kai, ni kake faɗa wannan magana?
To kuma ta nawa an ce da kuturu Allah lalace ka, Hajiya.
Ya muna magana zaka shige ɗaki?
Wallahi ban buɗe ba.
Ka buɗe mana!
Dama tun farko na gaya muku sharuɗa, aka samu matsala. Saboda haka babu wani abu da zan iya yin, sai dai kawai ku yi haƙuri.
Halin kishi ne ke sa.
‘Ya'yanmu amana ce Allah ya damƙa mana a hannunmu. Idan mun kula da tarbiyyarsu, mun kula da rayuwarsu, ranar gobe kiyama Allah zai mana tambaya akan haka. Kwata-kwata abin da yake mun takaici shine ba mu damu da 'ya'yan ba, ba ma nuna musu kulawa da ƙauna da ya kamata, ba mu sanya tarbiyyarsu take kasancewa ba.
Alhamdulillah, ka yi haƙuri. Bai kamata a ce ka guje ni yanzu ba. Abdullah, ko da kowa ya guje ni, ya kamata a ce ka yi haƙuri da ni. Kar ka rabu da ni a cikin wannan yanayi.
Ni ya kamata ma in guje ki. Saboda wannan warin da kike da ƙarni da hamami da kike da ɗoyi da kike yi zai iya cutar da ni, ya cutar da 'ya'yana.
Halin kishi ne ke sa.